A yau ne take sallah, ranar babbar sallah wadda aka yi sani da sallar layya. Ranar Juma'a 10 ga watan Zulhijja, wanda ya daidai 6 ga watan Juwan 2025, da misalin ƙarfe 8:30 ne shugabannin ƙungiyar Ihya'us Sunna Maradi, wanda suka hada da shugaban ƙungiyar Alhaji Rabi'u Musa Tela da sakataren ƙungiyar Alhaji Sula Abdu, suka halarci masallacin Idi na nan anguwar Zare ta biyu gabacin Kara da ke nan cikin ƙwaryar garin Maradi. Ko da yake tun da sanyin safiya ne al'umma musulmi maza da mata, yara da manya suka yi cincirundo cikin tsanaki da kwanciyar hankali suka zo hilin na Idi, kowa sanye da sabin kaya. A wurin da aka keɓance ma shugabanni da sarakai da malamai, mun hango Shakka Ɗahir Yahaya, mataimakin shugaban ƙungiyar Ahlus Sunna wal Jama'a Maradi, da shugaban majalisar malamai na ƙungiyar Kitabu wa Sunna Maradi Shak Salihu Abdullahi, da Professor Muhammad Lawali Abubakar Haddasna, da Shak Kamisu Sule, da Shakka Yusuf Ladam na masallacin Sahaba Maradi, da wakilin Zabarmawa na garin Maradi, da sarkin baki. Shak Khalid Habibu ne ya yi nasiha mai muhimmanci ga al'umma kamin zuwan liman. Yayin da ƙarfe 9 daidai ta yi, sai ga liman ya shigo. Kamar yadda aka saba, Shakka Hamza Lawali mai littafi ne ke gabatar da sallar Idi kowace shekara. Amma yau Shakka Ismail Sahaba ne ya gabatar da wannan sallah ta Idi. Yayin da aka sallame sallah, Shakka Ismail Sahaba sai ya miƙe nan take ya gabatar da huɗuba.
Duk kowane lokaci wato wani abu ya faru gare ka, kawai haka ne Allah tabaraka wa ta'ala wato ya kaddara maka a rayuwa. Dan haka ya koyan wa musulmi, wato za a ga wani lokaci wato ana cikin yalwa, wani lokaci kuma ana cikin kunci, wani lokaci kuma da lafiya, wani lokaci babu lafiya, wani lokaci akwai wadata, wani lokaci kuma babu wadata. Ubangiji subhanahu wa ta'ala shine yake jarabta bayan shi, kuma ya san halin da suke ciki. Don haka ya ku yan uwa musulmi, Allah subhanahu wa ta'ala yakan jarabci bayan shi wato da tsanance tsanance, wani lokaci wato kuma da alkhairai waɗanda suke masu yawa, wato rayuwa wadda take mai sauƙi, saboda ya ga menene abin da wato musulmi za ya aikatawa a wannan lokacin. Idan aka jarabce ka, dan Allah subhanahu wa ta'ala ya ga menene wato za ka aikatawa idan aka jarabce ka da jarabta. Yan uwa musulmi, wato al-Imam Sa'di cikin tafsirin shi wajen faɗin Allah tabaraka wa ta'ala ma asaba min musibatin illa bi idnillah, ya ce wato abin da ake nufi shine hadha amun li jami'il masa'ib. Wannan aya jama'a bata bar wata masiba ba, ko wani bala'i, ko wata jarabta, ko wani ibtila'i ga bayi baki ɗaya. Kowace irin jarabta ce ta shigo nan, ma asaba min musibatin illa bi idnillah. Da abin da ya samu bawa da izinin Allah ne, kuma Allah ya san abin da ake ciki. Allah tabaraka wa ta'ala ya san da wannan jarabawar. Dan haka yake cewa kenan hadha amul li jami'il masa'ib, wannan gaba ɗayan wato masibobi da jarabawoyi wato cikin rai, cikin zuci, wato a karan kan mutum ne za a jarabce shi, ko a dukiyar shi a jarabce shi, ko a ɗan shi a jarabce shi, ko kuma a wasu wanda yake so a jarabce shi da duk abin da ya kama da haka nan, ko a kore shi daga aiki, ko abin da ya kama da haka nan. Don haka ya ku yan uwa musulmi, wannan gaba ɗayan shi bisa ga ƙaddara Allah ne tabaraka wa ta'ala. Idan hakan ya faru ga bawa, ya san cewa Allah tabaraka wa ta'ala ya sani, sannan kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya rubuta wannan abu, sannan kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya so wannan abin ya kasance. Muna ganewa jama'a, wato akwai alƙadarul kauni wanda shine kenan Allah tabaraka wa ta'ala haka ya so wato wannan abin ya kasance. Don haka kenan wato Allah subhanahu wa ta'ala yakan jarabci bayan shi. Kar ka yi tsammanin Allah bai sani ba ko kuma bai so abin ba. Inda bai so ba, ba a isa a yi wani abu ba a duniya. Don haka ya san da abin kuma ya so abin ne ya faru, ko da ka bisa ga jarabta ne. Sannan kuma hikima shi ta tabbatar da haka nan. To me ake so a wannan lokacin jama'a ga bayi? Idan wato bawa ya samu kan sha irin wannan halin, akwai abin da za ya yi don ya samu lada mai girma, lada gwaggwaba. Shine mutum wato ya yarda da hukuncin Allah, ya yi imani da jarabtar da Allah tabaraka wa ta'ala ya jarabce shi da ita. Ko shakka babu, yan uwa musulmi, muna cikin wasu shekaru wa'anda suke ba haka muka saba rayuwa ba a can baya. Shekaru sun zo mu wato da canjin yanayi wanda yana buƙatar mu ƙara jaddada imanin mu game da dogaro ga Allah, game da kuma yin imani da kaddara. Allah tabaraka wa ta'ala tun kafin wato ya halice mu a duniya, tun kafin wato ya kawo mu wannan duniyar jama'a, ya riga ya kaddarta za mu shigo cikin irin wannan halin, kuma a rubuce yake a wajen shi, kuma ya sani, kuma ya rubuta, kuma ya so abin ya kasance. Don haka kenan ya ku 'yan Nijar, halin da muke ciki wato wanda muke jin cewa muna cikin wani yanayi wanda yake mai kunci.
Allah tabaraka wa ta'ala shine ya so hakan ya kasance, dan babu wani abin da ke faruwa ya zamanto an yi ƙarhin Allah. A'a, ya san da kasancewar hakan kuma ya kaddara hakan kuma hakan ya faru. Dan haka mu yi haƙuri ya ku yan uwa musulmi, mu bar ma Allah tabaraka wa ta'ala hukuncin shi. Shi Allah subhanahu wa ta'ala shi ya san me yasa ya hukunta haka. Don haka mu yi haƙuri da wa'annan shekaru wanda muke ciki, mu gudanar da rayuwar mu yanda Allah tabaraka wa ta'ala ya kaddarta. Ma'ana abin da ka saba kaka ce dole sai ka yi shi. A ba dole sai ka yi shi ba, ka maido da rayuwarka daidai wato level ɗin da Allah tabaraka wa ta'ala ya dawo da rayuwa yanzu. Don haka ya so. Wannan shine abin da ya zama wajibi ga kowane musulmi, da mata da maza, har da matan aure da suke cikin gidaje, kowa ya haƙuri da yanayin da Allah tabaraka wa ta'ala wato ya kawo mana. Dan haka ya koyan uwa musulmi, sai ya zamanto mun karɓi wannan kaddarar, wato mun ce sami'ina wa atana, ya Allah mun ji kuma mun yi biyayya ya Allah. Ba dai haka kake so mu rayu ba ya Allah, to hakan za mu rayuwa, mu ba za mu saba ma san ka ba ya Allah. Yanda kake so ya Allah haka za mu rayu. Wannan shine abin da ya zama wajibi gare mu ya koyan uwa musulmi. Akwai hadisi.
Bayan ya ƙare huɗuba, ya yi addu'a ga ƙasar Nijar, Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya ba ƙasar mu zaman lafiya da kwanciyar hankali da damuna mai albarka. Ana iya cewa an gabatar da sallar Idi lami lafiya a nan garin Maraɗi. Ƙarshen rahoton kenan, Abdulrazak Mai Kasata, Maraɗi 24 TV. Muna tuna maku ku danna mu subscribe ko ku yi abone bisa shafinmu na Facebook mai suna Maraɗi 24 TV saman Facebook ko YouTube. Sannan kuna iya samun shirye-shiryenmu bisa WhatsApp ta hanyar wannan lamba 96 39 78 21.